Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 63. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafin Ashe za mu gana. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda auren soyayya ko kuka yi ke da Tajuddin tun kuna yara kuke matuƙar so da ƙaunar junanku. Kar ki bari ke ki biye masa dan ya kasa fahimtar ki, ke ma ki ce za ki biye masa ki kasa sauke nauyin haƙƙinsa da ya rataya a wuyanki. Kulawa a tsakanin mutane yana da muhimmanci sosai. Kyautatawa na jawo soyayya, in kuma akwai soyayya yana ƙara ƙarfi ne. Kar ki manta fa, ko da kuwa maƙiyinka ne ka kyautata masa sai ya ji daɗi a ransa, ko da kuwa ba zai buɗe baki ya faɗa ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Balle kuma a ce mijinki na aure shi ne wanda kin kyautatawa fiye da kowa. Ki duba ki ga irin mijin da Allah ya baki Asara, ba wai gama garin miji ba ne. Miji ne irin na nuna wa sa'a. Kar ki wani ɗaga hankalinki ko da kuwa shi ɗin baya nuna miki kulawa, domin kuwa ke ce zaki ɗaura shi akan hakan, ke ce zaki fara har shi ma ya ɗauka. Dan Allah Asara, ina roƙonki da ki kula da mijinki saboda ba kya da wanda ya fi shi. Kan na sake jin haka cewar kin bar mijinki babu kulawa, baki san ci da shansa ba, baki san ki sauke haƙƙinsa da ke kanki ba. Ki gyara please, kar in sake jin haka, domin miji da kike gani ba abun wofantarwa ba ne. A hankali ta lumshe idanuwanta da ya ciko da hawaye yana ƙoƙarin zuba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri mom, insha Allah zan gyara." A karo na biyu mom Rumanatu ta sake sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Yauwa mai Asara, yanzu ki je ki kula da mijinki. Sannan kuma abin da nake son faɗa miki shine a koda yaushe ki kasance mai ado. Duk da na ga ke ba wani damun ki ado yayi ba, amma yanzu kam dole ki tashi ki tsaya da kwalliya, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo hankalin maza zuwa ga mace. Sannan kuma in ya dawo ki bar duk wani abun da kike yi ki je ki gare shi. Duk abun da zai faɗa miki cikin ɓacin rai ki kasance kina bashi amsa da haƙuri cikin shagwaɓa da rauni. Hakan zai sa ya sassauta da faɗan da yake miki. Ki mayar da kanki kamar 'yar jaririya ko ƙaramar yarinya a gabansa. Zan kira Mejo Mary, za mu yi waya da ita. Akwai aminiyata sunanta Anti Suwaiba, ita ma a nan ciki, a nan US ɗin take, kuma ita da mijinta da yaranta suna Zilo Estate. Babu wani nisa tsakaninku da inda kuke. She is a very good woman. Duk wani abun da kike nema za ki iya magana da ita, in ya so direba ya karɓo miki. Jiya mun yi waya da ita, na ce mata ta haɗa miki kayan abinci irin namu na gida, saboda ya kamata a ce kin fara masa girki da kanki, ba wai ki bar shi masu aiki su ne ke dafa masa abincin da mijinki zai ci ba. Sai kuma za ta bayar da kayayyaki da duk wasu irin abubuwa da mace take da buƙata wajen jawo hankalin mijinta za ta baki. Duk an jima kafin ya dawo Mary za ta kawo miki su. Dan Allah karki watsa min ƙasa ido Asara. Kin ji? 'Cause I believe yadda kike son Tajuddin ba za ki bari wata mace a can waje ta same shi a matsayin miji ba." Mom Rumanu ta ƙare magana cikin serious tone and supportive. "To mom," Sabriya ta faɗa tare da mata sallama ta zarewar a kunnenta. A hankali ta kuma lumshe idanuwa ta idanuwanta wanda suke ɗauke da ruwan hawaye sai suka sake ba da wani irin haske da kuma sheƙi mai jan hankali. Cikin sanyi da jikinta ya yi, ta mai da kai ta kwanta akan gado tana tunanin yadda za ta bullo da maganar bidiyon da ya nuna mata, wanda ya zama shine Ummul aba'isin komai da ya faru. Dole sai ta san hanyar da ta yi ta gano gaskiya, domin duk abin da za ta yi ta san LTG zai yi wuya ya daina zarginta. Time ɗin sallar la'asar da ya yi azahar, app ɗin wayar ta ya kira sallah. Hakan ya sa ta miƙe ta yi alwala, ta saka doguwar hijabi, ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta zauna tana addu'a, ta ji knocking a ƙofar gida. Duk da dai a buɗe yake, amma in dai aka yi ne dole wanda yake son shigowa ya nemi izini kafin nan, dan in ka shiga muhallin mutum kai tsaye baka san a wani irin hali zaka same shi ba. Zai iya yiwuwa yana sauya kaya ko kuma yana wani abu wanda bai kamata a ce ka same shi a haka ba. Shi yasa ake son kafin mutum ya shiga ɗaki ko wani wuri ya gyara murya ko kuma ya yi knocking ko ya yi sallama kamar yadda addini ya tanadar. Shafa addu'ar ta yi kafin nan ta miƙe ta nufi ƙofa. Daga gefe ta hango mai Jomeri ta tsaye sanye da iya wandon uniform, sai wani riga da ta sanya, ga bindiga a gefen kugunta. A bayanta kuwa wasu zaratan sojoji ne mutum guda uku, kowannensu da akwati a hannunsa, ga kuma footsteps. Fuskar su ko kaɗan babu annashuwa kai, amma tana fitowa suka ajiye akwati suka sara mata.
Da murmushi da ko da yaushe take yi mata, don ita dai matar boss ɗin nasu tana burge ta, don tun ranar farko da suka fara haɗuwa da ita ta ji ta kwanta mata a rai. Sai dai har yanzu ba su wani saba ba, Sabriya ta ki bata wannan fuska wanda zai sa su saba. "Madam, your luggage are here. I hope you know about it, 'cause I talking with my Auntie Ruma. She sent me to her friend's house to collect it for you." Murmushi ta yi ta tuna maganar da suka yi da Mum Rumanatu ɗazun akan za ta tura Major Mary ta karɓo mata kaya. Ashe da sauri haka za a kawo mata abubuwan, aikuwa ta ji daɗi sosai, ko babu komai ita ma yau za ta girka abincin gida da ta jima bata ci shi ba. "Thank you, Mary. I'm just lying down here in thinking of it." Murmushi ta yi mata kafin nan ta ba wa sojojin umarni da su shigar mata da akwatin nan a ciki. Kafin kayan abinci kuma suka shiga da shi kicin da ke part nasu suka ajiye a cikin store. Fita sojojin suka yi suka bar ta iya ita da Major Mary, har tana tsokanar ta. Wai ta je garin su amma sun ki koya mata Hausa, ita kuma ma ta yi mata dariya ta ce kar ta damu, a hankali za ta koya tunda suna tare. Taimaka mata ta yi ta shirya kaya tsaf a cikin wardrobe, komai suka ajiye a muhallinsa. Duk da kayan are so sexy, amma ita ko kunya da shakku ba su bata ba tunda ta saka waɗanda ma suka fi waɗannan tsiraici, shi yasa ko ɗar bata ji a jikinta ba, ba wai sabon abu ba ne a cikin rayuwarta. Sai around 5 o'clock suka gama shirya komai ita da Major Mary, sannan suka fito dan ta ce mata za ta shiga kicin ta dafa abinci. Kiran masu aiki Major Mary ta yi ta wayar da in an kira za a samu masu aikin gida, ta ce su zo su yi shara da mopping. Ai kuwa ba a ɗau wani lokaci ba wata mata baturiya ta shigo ta share ko ina na part ɗin, ta yi mopping amma banda bedroom ɗinsa da nata, dan ta ce kar wanda ya shiga, ita da kanta za ta gyara ko ina. Suna kicin, Major Mary na zaune akan kujera tana kallon Sabriya da ke tuƙa tuwon semovita, cikin natsuwa take yin komai. Ta gama ta kwashe a wasu 'yan uban su haɗaɗɗun flasks da ba a taɓa amfani da su ba. Ta ajiye a gefe, sannan ta fara aikin haɗa miyan ganyen ogu da ya sha stockfish da chicken. Sai kamshi girkin nata ke yi ko ina, girkin ta yana kamshi yana dosan ko ina, daga falo har kicin da ake abincin, ko ina kamshi ya gauraye. Ita kuwa tana girki ne tana murmushi, don ita kanta ta kosa ta kammala abincin ta samu ta saka a cikin cikinta, don ta yi missing ɗin cin abincin gida sosai ba kaɗan ba. Haka Major Mary ita ma ba wai cin ire-iren waɗannan abincin take yi ba, amma ganin yadda Sabriya take gabatar da girki yasa ta ji sha'awar ta ci. A gajiye ta kammala girkin ta shirya masa nasa a cikin waɗannan haɗaɗɗun food flask ɗin. Ta kai dining ta dawo ta zuba wa Major Mary ta bata. Karɓa ta yi tana yi mata godiya kafin nan ta koma falo ta soma ci. Ita ma zubawa kanta ta yi. Duk da haka abincin ya rage domin ta yi sa ne a wadace don gobe da shi take son ta karya za ta yi ɗumamen sa. Ta dawo falo ta zauna ta ishe Mary har ma ta kusa cinye nata, sai gyaɗa kai take alamar ta ci abincin ya yi mata daɗi. "Madam, you are the best cooker I ever met in my entire whole life. Your food is very different. You cook with angels of cook. If you don't mind, can you be putting me this amazing food of yours whenever you have the chance?" Dariya kawai dai take yi wa Major Mary ɗin, jin yadda take ta santin abinci tana ta maganganu. Duk da an ce wai yabon kai jahilci, amma ita kanta ta san abincin da ta dafa yayi daɗi. Sai dai a ranta tana tunanin shin LTG zai ci koko ba zai ci ba. Kau da wannan tunanin ta yi a ranta, ta ci gaba da cin abincin cikin kwanciyar hankali. Suna ɗan taɓa hira da Major Mary har suka kammala ci. Tun tsawon lokacin da suka zo ƙasar nan ba ta tunanin ta ji daɗin abincin da ta ci irin na yau. Bayan ta raka Major Mary ne ta dawo falo ta kwashe komai ta kuma gyara ta kunna burner socket, nan take falon ya gauraye da kamshi. Sai da ta gama tsaftace ko ina sannan ta samu sukuni shiga cikin bedroom ɗin. Lokacin sallar magariba yayi, ta gabatar da sallah. Akan sallayar bata tashi ba sai da ta yi isha'i tukunna. Ta shiga ta tsantsara wanka ta fito, zama ta yi a gaban mirror tana karewa kanta kallo. Abunda ta jima bata yi ba shi za ta yi, wato kwalliya, don tunda suka zo ko kwalliya bata sake yi ba. Kai, zan iya cewa ko kwalli wannan bata sanya a idanuwanta ba. Sai da ta shafe jikinta da lallausan lotion mai kyau kafin nan ta shafa wa gashin kanta man gyara, sannan ta saka shi ta tamke shi ta gyara shi. Sai da ta gama da jikinta ta shafe turare masu kamshi kafin ta soma yin light makeup a kyakkyawar fuskarta. Sosai ta yi kyau, fararen idanuwanta ta saka masa kwalli. Hakan ya sake ƙara wa idanuwanta kyau, bakinta ya sha lip gloss. Sai sheƙi yake yi abunka da baƙin ɗan ƙaramin baki kuma pink lips, sai ya ba da sexy lips kamar wacce ta shafa pink ɗin jan baki. Sai da ta gama kwalliyarta kafin nan ta buɗe wardrobe ɗin tana duba kaya a ciki da aka kawo mata su ɗazun. Hannunta ne ya sauka kan wata 'yar ƙaramar riga mai 'yar tsayi wanda in mutum ya saka zai iya tsayawa a daidai gwiwa ko kuma ma ya haura gwiwa kaɗan. Kuma irin roba ɗin nan ne da a ido in ka kalle shi za ka yi tunanin ma iya yarinya 'yar shekara 6 zuwa 7 zai yi wuya ya mata daidai. Amma sai dai rigar zallar roba ce, duk ƙiban mutum in ya saka zai yi masa daidai. Irin rigunan nan ta gansu da ɗan yawa a cikin kayan nata. Hakan yasa ta ɗauki purple color, sai kuma ma wata after dress da ta ɗauka black color. Bayi da wani faɗi sosai, iya daidai shape ɗin jikinta ne. After dress ɗin ma mai zubin kimono ne. Rigar ta saka, ya Allah, ba ƙaramin kyau da kuma kama ta kayan nan yayi ba. Abunka da mace mai shape mai tsari, kasancewar rigar roba ne yasa yayi ainihin ɗame ta tam. Ko motsi kaɗan ta yi sai shape ɗinta jikinta ya motsa. Breast ɗinta da bata saka masa brassiere ba, kuma rigar yana da faɗi wuya, open neck ne. Sai ya ba wa kyawawan tsayayyun breast ɗinta damar fitowa. Iya kaɗan ne a cikin rigar, ko sunkuyawa ta yi to fa za a iya hango su gaba ɗaya a cikin rigar. Sai da ta gama gyara zaman rigar kafin nan ta ɗaura kimono ɗin a kai. Turarukanta da kuma ma waɗanda ma aka kawo mata ta feshe jikinta da su kafin ta kalli kanta a madubi. She looks very beautiful and sexy. Yanayin yadda ta kwantar da gashinta ne bai mata ba. Kawai dai ta ɗauki babban ribbon baki ta ɗau baƙi ta ɗaure gashinta da shi. Ta saka black flat shoe, ta yi kyau sosai kamar baturiya. Wajen da ya zame mata wajen tsayuwa ta je ta tsaya tana shan iska, at the same time kuma tana ganin yadda ma'aikatan gidan ke shige da fice. Bata wuce 'yan mintuna tsaye ba, motocinsa guda 10 suka shigo gidan. Sojojinsa ne suka fara fitowa suka jeru kamar yadda suka saba. Kafin aka buɗe masa ƙofa ya fito suna mai sara masa. Sosai ta zuba masa idanuwa, ganin da ta yi kamar ma tsawon satuttukan da suka ɗiba ba su haɗu ba, sai ta gama ya ƙara kyau da ƙwarjini. Ko motsawa ba ta yi a wajen. Tun da ya shigo ya lura da yau fat ɗin ya sha gyara na musamman, ga wani ƙamshi da yake tashi, bai kawo komai a ransa ba. Ya wuce dan ya kwaso gajiya a ofis yau. Bayan meeting ɗin da suka yi, ya so dawowa amma wasu bincike ya tsayar da shi. Idanuwansa ne ya sauka kan dining area da aka shirya kulolin abinci. Tunaninsa kuku ne ya kawo, hakan yasa cikin hanzari ya shiga yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito domin gabatar da cin abinci. Zama yayi a dining ɗin yana buɗe kular miya, wani daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinsa da yasa sai da ya lumshe idanuwa. Kallo ɗaya yayi wa miyar ya san cewa wannan ba girkin kukunsa ba ne, dan ya san kukunsa dai bature ne kuma ma bai iya abincin 'yan Najeriya ba. Tunani ya fara yi, to ta ina wannan abincin ya fito? Asara mana, daga ita sai kai a gidan nan ko kuke cin irin wannan abincin. Zuciyarsa ta bashi amsa. Sake buɗe kular tuwon da ta yi wanda ta yi malmala malmala a cikin leda 'yan daidai masu kyau. Har ga Allah abincin ya burge shi sosai a ido, kuma har ya ji yunwansa ya yawunsa ya tsinke, yunwansa ta dawo sabuwa. Amma da ya tuna irin last time da ta ba su abinci mai shegen yaji da magi shi da Abbi, sai ya tunanin wannan ɗin ma haka abincin yake. Ƙoƙarin miƙewa yake yi ya bar wajen, ya hango ta ta fito cikin tafiyar ta mai jan hankali. Idanuwan nan nata a kansa tana bin shi da ido kamar za ta cinye shi, saboda ta yi missing nashi sosai. Ganin irin shigan da yake jikinta ne yasa ya ɗauke idanuwansa daga kallonta. Ta ƙaraso kusa da shi da murmushi a fuskarta ta furta, "Barka da dare Tajuju, ya kwana biyu?" Bai amsa gaisuwarta ba sai ma jefa mata tambaya da yi, "Ba kya da sutura ne da zaki sako wa'annan kaya?" Dan kallon kanta ta yi kafin nan ta maida kallon ta kansa ba tare da ta bashi amsa ba ta ce, "Ya na ga baka ci abincin ba? Kake ƙoƙarin tashi, ina zaka je?" A daƙile ce, "Ni zan ci abincin da zai kai ni lahira? Ko kuma da can ke kike min girki?" "A'a, ba ni nake maka girki ba, amma a matsayina ta matarka yanzu alhakin hakan ya rataya a wuyana." Sheƙeƙe yake yi yana kallon ta. "To ba zan ci ba," ya faɗa yana shirin barin wajen. Fashewa ta yi da kuka da ko mahaukaci in ya ji ya san kukan ƙarya ne. Ta fito da namban Ammi ta kira ta. Ko a jikinsa ya soma tafiya, kukan da take yi da ya san na ƙarya ne yasa ko waigawa bai yi ba. Amma lokacin da ya ji muryar Ammin ɗinsa ta cikin wayarta tana tambayar ta me yasa ta take kuka a wannan dare. Instead of ta ba wa Ammi amsar abin da ta tambaye ta, amma sai ta kuma fashewa da wani kukan ƙarya har da sheshsheƙa. Hankali ya tashi, Amin ta ci gaba da tambayar ta. "Asara, Asara, me yake faruwa ne? Ko Tajuddin ya miki wani laifi ne? Faɗa min in ji, ki daina kukan, ki natsu, ki faɗa min me ke damun ki. Faɗa min me aka yi miki? Ya yi miki wani abu ne?" Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin nan ta kalle shi, daga kallon da yake mata irin na mamaki ɗin nan, kafin nan ta kashe masa ido ɗaya. Cikin kissa da aka koyar da su a Afafa ta soma magana. "Ammi, Ba wai ni na kawo miki ƙaran Tajo ba ne. Zan faɗa miki abin da yake min ne, bana jin daɗin sa. Kuma a matsayina ta matarsa bai kamata a ce yana min irin waɗannan abubuwan ba. Kullum sai na yi kuka a ta dalilin haka. Ta ƙare magana tana sake wani sabon kuka, a zahiri kuma murmushi ne kwance akan fuskarta. Shi dai kan yau ya ga ikon Allah, ya rasa me manufarta in ta kira Ammi by this time around, ya rasa me to akan me ma ta kira ta din. Cikin tausassan murya da kulawa haɗe da tausayi Ammi ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri my girl, na san kina haƙuri da halin Tajuddin, kuma in ba ke ɗin ba babu wacce za ta iya irin haƙuri irin naki. Faɗa min menene yake miki wanda ba kya jin daɗin sa, in tsawatar masa cikin gaggawa ya yi miki." Murmushin samun nasara ta yi dan dama ta san Ammi da Abbi duk za su goya mata baya. Sai da ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, "Ammi, zuciyata ƙona yake kamar ma zai balle ya fito waje, haka nake ji. Tun da muka zo ƙasar nan kullum sai na yi girki, amma haka Tajuju zai bar ni da shi, ko kallon inda abincin yake baya yi, balle in sa raina zai ci. Sai dai kukun gidan nan ne kawai in ya girka yake ci, amma abinci na kam ya haramta a kan shi. In na nuna masa hakan baya min daɗi, sai ce wai wa ya sani ma ko ma na sa masa poison a ciki. Wallahi Ammi, ko yanzu sai da na fito zuba masa abinci amma ya ce wai ba zai ci ba. Hakan na matuƙar ƙuntata min rai. Ni duk abin da zai min ba zai dame ni ba irin in yi masa abinci amma ya ƙi ci." Ta gama maganar tana sake fashewa da wani kuka, kamar wata sabuwar halitta haka ta koma. Haka ya tsaya yana kallon Sabriya dan yau kam ta ƙure masa lissafi, bai taɓa tunanin makircinta ya kai haka ba. Cikin 'yan mintuna 3 zuwa 5 ta haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa wa Ammi, kuma Ammi ta yadda ita da ita tsaf. Hakan da ta yi sai ya tuna masa da lokacin yarintar inda in an mata abu sai ta haɗa musu sharri ta ce kowa ya dake ta ya zage ta. Numfasawa Ammi ta cikin sigar lallashi da kwantar da hankali ta ce, "Gaskiya bai kyauta ba. Me yasa ba ki faɗa min irin abubuwan da yake miki ba tun da? Ban ji daɗin wannan magana ba. Ta ya mace za ta ba da lokaci ta ɓata shi ta yi wa mijinta girki amma ya ƙi ci? Wannan ai cin fuska ne da cin mutunci. Ina shi Tajuddin ɗin yake?" Ta tambaya rai a ɗan ɓace. "Gashi nan a gefe na. Maza, ba shi wayar, ja'iri kawai." Wani irin juyi ta yi sannan ta girgiza hips ɗinta. Tsabar daɗi da ta ji don ta san tun da Ammi ta saka baki to fa daga yau bashi da zaɓi da ya wuce ya dinga cin abincinta. Sai da ta ɗan taka rawar jin daɗi kafin ta miƙa masa wayar tana toshe bakinta da hannu don dariya take shirin yi. Karɓar wayar yayi yana yi mata wani irin kallon zaki haɗu da ni ne. "Hello Amina." "Dalla dakata min, babu wani amminka da zaka ce min. Ka ɗauko yarinya mun ɗauka mun ɗebe mun daidaita, ashe ma kana nan ma kana ƙuntata mata rai. Wato duk irin abin da na faɗa maka a ranar da za ku bar Najeriya ashe baka jin magana ta ko? Baka jin magana ko? Zan buɗi baki na faɗa maka magana, duk abin da na faɗa maka ashe a banza na faɗa?" Runtse idanuwan sai rai a ɓace sosai. "A Ammi, ni fa kai fa me? Faɗa min kai fa me? Ka san irin kima da darajar namijin da matarsa take ɗaukan hannunta mai albarka ta girka masa, ta girka ma mijinta abinci yake samu kuwa? Ko an faɗa maka a banza ne nake ɓata lokaci masu yawa in ina girkawa Abbi ɗinku abinci da hannuna? Shine kai har ka samu mace kamar Asara tana yi maka girki kake mata walakanci kenan? I swear to God, Ammi ba haka ba ne. Ki tsaya ki saurare ni. Ban gama magana ta ba tukunna. Ka min shiru. Kai yanzu ba abin alfahari ba ne a ce kana da matar da in ka fita in ka dawo zaka samu ta yi maka girki? To daga yau sai yau ban yafe ba, kuma ban yadda ka ci abincin wani a waje ba. Ban yafe ba in ta dafa maka abinci ba ka ki ci. Dan Allah Tajuddin ka kula da kanwarka, kuma matarka ce. Me yasa kake haka Tajuddin? Shin me ba zai wuce ba a duniyar nan? Eh, me yasa kake haka? Me yasa kake so ka watsa min ƙasa ido Tajuddin?" Babu yadda ya iya haka ya amsa mata da to. Ƙit ta kashe wayar. Ta ɗago kansa. Ɗago kansa yayi ya kalle ta, wato har ta ci nasarar haɗa su da Ammi cikin sauƙi haka, kuma har da rawa take tana jin daɗi, hankalinta a kwance. Gadan gadan ya nufo ta, aikuwa tana ganin haka ta zare idanuwa ta soma ƙoƙarin gudu dan ta san ta fusata shi. Riko mai kyau ya kai wa bakin after dress ɗinta a ƙoƙarin sa na riko ta, amma sai rigar ya bar jikinta, ita ta gudu tsakiyar falo ta bar shi riƙe da after dress a hannu. Wurgi yayi da rigar ya sake nufanta. Wannan karon kan bata tsaya ba, haka suka dinga kewaye falo, ita tana gudu kar ya kama ta, shi kuma yana ƙoƙarin damƙarta. Sai da ta gaji tukunna ta yi saranda tana, "Kai haƙuri, ba zan kuma ba." Dun faro ta yake a yayin da ita kuma take ja da baya da baya har ma ta kai jikin gini ta gefen ƙofar falo.
Rumfa ya mata da hannuwansa duka biyu ta yadda babu wanda zai iya, ba yadda za a yi ta iya zille masa. In ban da kyafkyafta idanuwa babu abin da take, don ta san yau kan ta dafo ruwan dafa kanta da kanta. Bai ce mata uffan ba sai da ya gama ƙare mata kallo, ‘yar ƙarama da ita a gabansa, don har tsakiyar kanta yana gani. Ya rasa yaushe yarinyar nan ta rena shi da har ma za ta kira Ammi ta sa ta dinga masa faɗa a gabanta. A gaban shi yana ganin yadda ta kisa ƙarya da gaskiya ta faɗa ma Ammi, ko kuma ma mu ce ƙarya zalla, domin babu alamar gaskiya ko guda ɗaya daga cikin maganarta. Kawai ta shirya ta faɗa saboda kawai biyan buƙatun tata ta kanta. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya dakata a nan, ba wai kuma ya ƙare ba. Hakanan kuma ba wai za mu ɗauki lokaci ba tare da mun dawo ba. Amma dai za mu je hutu na mintuna kaɗan, ko kuma mu ce awanni kamar 4, sai mu dawo. Ma'assalamanku baki ɗayanku. Bye bye. Bye bye.